Gida gida alkhairi Abba.
Gida gida ɗaya fannin lamba.
Gida gida APC
A gwamna Abba gida ya zo mun daɗe kowa.
Gida gida alkhairi
Ga Abba fa ya shigo, kowa ya bamba.
Gida gida APC Abba.
Malamin sanin mutunci riwa.
Gida gida
Lamina amanar Murtala dan.
To madalla. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Kowa Ya Allansa. Shirin Kowa Ya Allansa shiri ne da yake tattauna siyasa, tattalin arziki, zamantakewa al'ummar Najeriya. Ranakun Litinin, Laraba, Juma'a da misalin ƙarfe 11 na safe muke kawo muku wannan shirin na Kowa Ya Allansa kai tsaye daga sashen Hausa na gidan rediyon Nagarta, murya haɗa kan jama'a. Kana kuma muna maimaita shirin Kowa Ya Allansa ranar Lahadi da ƙarfe 10 na dare. Sannan kuma muna gabatar da shirin Kowa Ya Allansa na musamman, musamman irin wannan lokacin da siyasa take dinkaro mu lokaci zuwa lokaci. Sunana Aminu Adamu Fastaya. Za mu tattauna ne da Honorable Zakari PA daga jihar Kano, ɗan jam'iyyar APC a yanzu, kuma za mu ce wanda ya yi hijira daga jam'iyyar NNPP, zai gabatar mana da kashi. Honorable, barka da wannan lokaci.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Honorable Zakari Yusuf Taji Doguwa, kakakin jam'iyyar NNPP na jihar Kano. Ina wa Allah subhanahu wataala godiya da ya kama wannan gidan rediyo mai dimbin tarihi mai albarka, gidan rediyon da arewacin Najeriya da faɗin Najeriya muke alfahari da shi.
Kwanan nan a makonni da ya gabata, mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi hijira daga jam'iyyar shi ta NNPP ya dawo jam'iyyar APC. Shin wani irin ƙarin haske za ka mana, wani dalili ma ya sa ya bar wannan jam'iyya ta NNPP mai littafi ya dawo sabuwar tafiyar APC?
So alhamdulillah, ala kulli halin mu al'ummar jihar Kano mutane ne wanda muke da halacci da kara da yakana. Kuma Kano ce da ake mata kirari da ta Dabo tumbin giwa cunkus ɗakin tsima. Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fika, kowace irin yare ka zo Kano akwai mai ji, kowane irin hali ka zo Kano akwai mai irin halinka, walau malami, walau mutumin kirki, walau mutumin banza. Kano mun haɗa kowanne irin al'umma a cikin jihar Kano. Ina alfahari da wannan lokaci da wannan rana, da kuma ina wa Allah godiya da ya ba mu haziƙin gwamna, super gwamna, kuma gwamnan da al'ummar Kano suke masa lakafi da sunan watan da ya fi kowanne wata girma da daraja da tsarki a gurin Allah, shine Ramadanan gwamna. Da al'ummar jihar Kano na gari suna kiran mai girma haziƙin gwamna, super gwamna, dan aljannan gwamna, Honorable Engineer Alhaji Abba Kabir Yusuf da Ramadanan gwamna ne ba dan komai ba. Da zuwansa Kano, Kano ta shiga cikin wamalati, Kano ta zauna lafiya, muna cikin kwanciyar hankali da ci gaban al'amura daban-daban a jihar Kano. Wannan tagomashin alherin da kuma tsintar kai a wani yanayi da jam'iyyar mu ta shiga ta jam'iyyar NNPP, jam'iyyar NNPP ta tsinci kanta a cikin wani hali da zamu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dan komai ba, mun tsinci kanmu a cikin turba ta shari'a, ana ta shari'a babu dare babu rana, har ta kai gabar da wasu suna kallon cewa logo da muka canza wa jam'iyyar NNPP kamar ya sabawa doka, bayan a bayan mun yi shi a doron doka. So tsoro da kuma kyakkyawan tunani da hangen nesa na shugaba haziki Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sa muka kalli in mun ci gaba da zama a jam'iyyar NNPP, to lillahi wa rasuli za a kai gabar da sai mun tsaye da 'yan takarkari, kotu ta yi hukuncin cewa jam'iyyar ba sahihiya ba ce, jam'iyyar ba ta inganta ba, mu zo mu jefa 'yan takarkarin mu a cikin rami, wanda shine ba ma fata. Al'ummar Kano maza da mata, 44 local government, ma'ana local government 44, mazaɓa 484 a jihar Kano, cikarsu da batsewarsu, da jagorori na wannan jam'iyyar, da shugabannin wannan jam'iyyar, da caucus na wannan jam'iyyar, da shugabannin ƙananan hukumomi, da 'yan majalisun jiha da na jiha da na tarayya, suka riƙa jeran dango a 44 local government suna kira ga mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso, da ya ɗebe mu, ya ja mu, ya kai mu jam'iyyar APC, ba dan komai ba dan jam'iyyar mu ta shiga cikin halaka, ta shiga cikin ni'yasu, cuta irin ta kansa ta kama jam'iyyar NNPP a faɗin tarayyar Najeriya, ba iya jihar Kano ba. Don haka idan larura ta samu, ba fata ake ba, larura kuma takan iya faruwa ga kowace jam'iyya, amma mu ta mu tafi kowace shiga cikin halin ha'ula'i, yasa mai girma gwamna ko al'ummar jihar Kano suka riƙa kira mai girma gwamna, in dai son mu kake, in ƙaunar mu kake, mai girma gwamna, ka ɗebe mu zuwa wata jam'iyyar da za mu je mu zauna lafiya, mu gina tsari, mu ci gaba da ciyar da Kano gaba, a taimaki jihar Kano kamar yadda ka ɗauko tsari na gina Kano hagunta da damanta, kudunta da arewanta, gabas da yamma. Yau muna wa Allah godiya, tun da aka gina Kano an yi gwamnoni daban-daban, amma har yanzu ba a samu gwamnan da ya canza akalar Kano wajen shekara 2 irin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba.
Amma mutane suna cewa me yasa tun tuni ba ku yi wannan hangen ba sai yanzu, kamar kwaɗayi ne za ku zo ku koma wancan jam'iyyar APC din?
Mutane ne ba su fuskanta ba, kuma ya kamata mu wayar musu da kai. Duk inda aka ce kotu ana tafiya ta shari'a, an je kotu ta ɗaya, An je kotu ta biyu, an tafi Supreme Court, daga ta sai Allah ya isa. Muna da kyakkyawan yaƙinin rikicin jam'iyyar nan zai sa in an yi hukuncin, hukuncin ba zai wa duk ɗan jam'iyyar daɗi ba. So ya kamata, tun da larura ce, mu nemawa al'ummar jihar Kano magani tun kafin larurar ta ci ƙarfin jikin jam'iyyar, ya zama an kai gabar da ana yankewa jam'iyyar sassa a jikinta. Wannan dalilin yasa muka kai jam'iyyar NNPP asibitin nema mata magani, mu shiga jam'iyyar APC. Kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba karan kansa ra'ayin kansa ya tafi jam'iyyar APC ba. Mu ne talakawa 'ya'yan jam'iyyar NNPP muka riƙa kiraye-kiraye da duk wa'ancan jerin mutanen da lissafa maka cewa mai girma gwamna, ka ɗebe mu, ka ja mu, ka kai mu jam'iyyar APC. Duk duniya ta gani, ba Abba ne ya kafa mutane su tafi local government suke ba, shugabanni ne na ɗaɗɗu da zaɓaɓɓu da shugabancin jam'iyyar ɗungurungun haihuwa da hanji suka riƙa kiran mai girma gwamna da ya ɗebe su zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya don Kano ta sake rabauta da roman demokuraɗiyya. Ko babu komai, muna wa Allah kyakkyawan zato, ba mu Injiniya Abba Kabir Yusuf a mazaunin gwamna, Kano ta gyaru, Kano ta yi kyau, Kano ta yi tsafta, muna zaune lafiya, harkar ilimi ta gyaru, harkar lafiya ta gyaru, harkar noma ya gyaru, harkar kiwo ya gyaru, duk abubuwa na more rayuwa na roman demokuraɗiyya Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sauke shi a jihar Kano. Za ka yi da ni da zuwan mai girma haziƙin gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya biya 'yan fansho akalla mutum 5,000 da wani abu aka biya su haƙoƙinsu. Wasu 'yan fanshan sun tsinci kansu, wasu ma sun mutu, wasu suna kwance da cutar ɓangare ɗaya, wasu suna kwance ba lafiya, wasu da lafiyarsu, amma waɗanda suka mutu ma sai da mai girma gwamna ya biya haƙoƙin 'ya'yansu da matansu a jihar Kano. Na biyu, mai girma gwamna ya sake zuwa ya dubi duk wani wanda ya tsohon kansila, tsohon ciyaman, tsohon advisor, tsohon supervisory councilors, duk wanda suke faɗin jihar Kano, sai da mai girma gwamna ya biya kimanin mutum 3,484 a jihar Kano, wanda babu wanda ya zaɓaɓɓen kansila ko naɗaɗɗe ko tsohon shugaban ƙaramar hukuma ko da wanda gwamna kai zamani a yanzu a jihar Kano ba mai bin gwamnatin jihar Kano bashi, mai girma gwamna ya biya su. Ina jin a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya babu wata jiha da aka yi wa al'umma haka, musamman in kai tawassali da 'yan fansho da tsofaffin ciyamomi da kamsuloli na kowace jam'iyya. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yadda Qur'ani ya ɗauka, kuma haƙƙin kowa a jihar Kano da kai da kaya duka mallaka wuya. Duk wanda yake jihar Kano, kowace jam'iyya ce, tuni daman mai girma gwamna ya haɗa su kafaɗa da kafaɗa da sahun kowa, ya nemi su adalci. Shi sa lokacin da mutanen Kano suke kiraye-kiraye, ba iya 'yan jam'iyyar APC NNPP ba ne, har da APC suna da kyakkyawan zato gwamna ya shiga jam'iyyar da take da mulkin ƙasa domin a samu tagomashi, Kano ta zauna lafiya, domin Abba ci gaban Kano ne a gabansa. Za ka yarda da ni, mai girma gwamna ya zo a duka faɗin local government jihar Kano ya gyara makarantu, an yi wa yara uniform, an ba su alli, ana ba su abinci. Inda tabbatar maka mai girma gwamna, hatta littattafai da yara za su je makaranta a jihar Kano, mu daga makarantu ake ba su. Hatta rijistar da malamai suke shigar da rekod ɗin abin da suka yi a jihar Kano, a makarantu ake ba su. Wannan harkar ilimi muna wa mai girma gwamna godiya. Na biyu, mai girma gwamna ya sake zuwa ya inganta harkokin lafiya. Duk wani asibitocin shan magani da general hospital da ke 44 local government, mai girma gwamna ya gyara su. Idan ka shiga cikin Kano, manya-manyan asibitoci irin su Hasiya Bayero, asibitin yara, in ka je ko yanzu a jihar Kaduna ka ɗauki kan ɗanka ka kai shi wannan asibitin, da duba shi, da kula da shi, da kati, da magani, da duk abin da za a yi masa in zai shekara asibitin kyauta ne. Mai girma gwamna ya sahale ya ɗauke wa duk al'ummar jihar Kano. Wannan ci gaba ce wanda mun daɗe a tarihin Kano ba mu samu gwamna irin Abba ba. In ka zo harkar noma, shine ɗaya tilo da ya rabawa kowace local government sama da tireloli uku uku na taki, a sayar da wani wani kuma a raba shi kyauta ga manoma. Noma ya inganta a jihar Kano. Yau jihar Kano a faɗin arewa da Najeriya ita ce namba ɗaya wacce ta riƙe kambun noma, kuma muke iya fitar da abincin da mun fi ƙarfin mu ci a Kano, sai mun raba shi duka jihohi saboda arzikin samun Injiniya Abba Kabir Yusuf. In ka zo harkar kiwo, mai girma gwamna ne ya sai awaki ya rabawa mata a 44 local government, yake ba mata awaki guda huɗu, maza biyu, mata biyu, kyauta, don mata su inganta harkar kiwo a gidajensu don su samu abin da za su riƙe kansu. Yau mata a jihar Kano da yawancinsu ƙauye da birane suna da jari. Daman Kano cibiya ce ta kasuwanci da take amsa sunanta Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kula da wannan tsarin. In ka zo harkar jari, mai girma gwamna tun da ya zama gwamna, duk watan duniya a 44 local government, local government da take Outside of Kano, wadda take wajen Kano, kamar irin local government ita ta Doguwa, Tudun Wada, Kiru, Bebeji, Ajingi, Albasu, Takai, Sumaila, irin wannan local government da suke outside of Kano, duk wata ana bawa mata 100 naira 50,000 50,000. Na tabbatar da mutanen jihar Kano suna jina kuma sun gaskata, za su yarda da ni, kuma sun tabbatar da abin da nake faɗa gaskiya ne. Ina tabbatar maka local government da take within Kano, mai girma gwamna yana ba su naira 100,000, naira 100,000, kuma mata 200 ne, saboda girman local government bakwai da suke Kano sun fi sauran local government yawan population na al'umma, yasa aka ce local government da take cikin gari mutum 200, local government da take wajen gari mutum 100. Mai girma gwamna duk watan duniya yana taimakon mata domin zike kai da zaman lafiya al'ummar jihar Kano. Idan mace ta samu jari, na farko akan samun tarbiyyar 'ya'ya daga hannun mata. Mai girma gwamnan jihar Kano ya tsaya tsayin daka wajen taimakon mata da matasa a jihar Kano don a zauna da kai kuma Kano ta zauna lafiya. Wannan abin ne mutane suke kallo cewa mu zauna a jam'iyyar da sai mai girma gwamna ya zama dan takara a ce an rushe jam'iyyar, kiyama da ta tsaya. Mu mutanen Kano muna da hankali, muna da hangen nesa. Kuma mutane suna ta cewa mai girma gwamna ya yi butulci. Yau ina so in nuna mutane mece ce kalmar butulci. Mun yadda, mun gaskata, mun aminta, kuma muna faɗa a duniya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jagoran mu ne. Amma kafin mutanen Kano su komai, ce suka yi mai girma jagora da mai girma gwamna ku ja mu ku kai mu jam'iyyar APC. Abin takaici, abin bakin ciki, wasu tsirarin mutane da ba ma 'yan Kano ba su ne suke zuga jagoran mu, suka gewaye jagoran mu da yasin da kulumboto da tsubbu, suka gewaye mai girma jagora, ya sa baya gane gabar din, baya gane yamma.
Ba zargi bane na ku irin wannan?
Amma duk duniya mai girma jagora ba shi da masoyin da ya wuce Injiniya Abba Kabir Yusuf. Yau ko ɗan da jagora ya haifa, ina tabbatarwa da duniya biyayya da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yau mai girma jagora, wala ko ɗan da ya haifa iya haka kenan. Injiniya Abba Kabir Yusuf ba butulci ba, makomar al'ummar jihar Kano ya duba. Injiniya Abba Kabir Yusuf ba butulci ba, mutanen Kano ne suka kira shi da shi da mai girma jagora su amsa kiransa su kai su jam'iyyar APC. Injiniya Abba Kabir Yusuf ba butulci ba, al'ummar jihar Kano maza da mata daga 44 local government ne suka yi jeran dango cewa su sun yadda da jam'iyyar APC, domin jam'iyyar APC nan ingantacciyar jam'iyya ce, kuma APC islamiyya ce da ya kamata duk mutumin kirki ya shige ta don haɓaka tattalin arziki da ci gaban al'ummar Najeriya. Ko babu komai, da shigarsa jam'iyyar APC mun samu ta goma shi da abubuwa da ƙarin danƙon zumunci tsakaninmu da gwamnatin ƙasa. Yau har an kawo mana titin jirgin ƙasa a jihar Kano. Me muke nema? Kuma ina tabbatar da mutanen Kano alkhairai zai sauka na mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta ƙarƙashin haziƙin gwamna kuma jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano, Alshak Injiniya Abba Kabir Yusuf Ramadanan gwamna, gwamnan da muke ce masa Populous da yardar Allah shi kaɗai ne ɗaya tilo gwamnan da ya goge wa kwamfutar demokuraɗiyya hadda. Shine gwamnan da aka zaɓe shi 2015. Allah ya gani, duk duniya ta yadda an zaɓa Abba, amma Allah bai ɗora Abba akan kujerar gwamna ba. Abba 2019 ta taho, mutanen Kano suka sake jeren dango tare da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya tabbatar musu suka zaɓi Abba. Allah ya yi wa Abba rahama da ni'ima. Abba shine gwamnan jihar Kano a yanzu.
Amma mutane na magana, mutane suna cewa tunda abin da ya faru 2025, me yasa bai haƙuri ya zauna a jam'iyyar ba?
Kuma ina so in tabbatar maka 2027 mutanen jihar Kano za su ƙara kaɗawa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙuri'a cikin yardar Allah. Ai ina so in karanta maka, ai dan adam baya cewa cuta za ta same shi ran kaza ga watan kaza. To in ka ga mutum irin wannan, to ya manta da Allah. Shine ake kira shirka ko mushriki. Mu a Kano ba ma shirka, gwamna ba mushriki bane. Mun yarda da kaddara. Daman in kana raye dan adam, walau lafiya walau cuta, duka ta lillahi ce. Zaka iya kwana da cuta ka tashi da lafiya, zaka iya kwana da lafiya ka tashi da cuta. Wannan duka kudura ne da zati na Ubangiji. Muna cikin tafiya da jam'iyyar mu ta APC, Allah ya kawo mata cutar kansa. Cutar nan ta kai gabar da sai an yanke kafafuwanta guda biyu. Kuma ya za ka yi kai mulkin gwamna a jihar Kano a ce babu kafa a jam'iyyar ka? Ai ba zai yi ba. Jam'iyya ta zama tana tararin samaniya, zai iya hawa ya ɗauko ta ta taimaki al'umma? Dole muka shiga cikin jam'iyyar da ta tsaya da kafafuwanta dan ceton al'ummar jihar Kano. Ina tabbatarwa da mutane Kano tana munna da shigar Injiniya Abba Kabir Yusuf APC, domin Injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano ya zama ɗaya tilo, a jihar Kano ya zama ɗaya tilo da ba taɓa yin gwamna kamar sa ba. Shine gwamnan da ya ƙara shekara guda a kotu yana shari'a don ƙwatawa al'ummar jihar Kano. Kuma Kano ta yadda Abba ne mutum ɗaya da zai sanya hannu a cikin mai mai zafi ya ɗauko kitse don rabawa al'ummar jihar Kano su rabauta, ba don komai ba. Yana da tausayi, yana da imani, yana da adalci, yana da jin kai. Duk abin da kake haɗawa na kamala, Injiniya Abba Kabir Yusuf kamulallen mutum ne, kuma mutum ne na gari. Da haka mu al'ummar jihar Kano na gari, tare da shugabancin jam'iyyar NNPP ta jihar Kano, Mu 1764 ne muka bi mai girma gwamna. Da haka jam'iyyar APC ta yi kamun babban mutum da tun da take kama mutane bata taɓa samun mutumin da ya cancanci yabo, kuma mutum tsayayye mai mutunci mai daraja irin Injiniya Abba Kabir.
Amma mutane suna cewa jam'iyyar APC na fa akwai rigima, tunda gida gida ne, akwai rabe-rabe. Abban nan kamar kawai zai zama kamar irin wani dan anshin shata ne, bai da wani tasiri. Me zaka ce game da wannan?
Eh to, ai mutane baka hana dan adam ya faɗi ra'ayin bakinsa. Liman ne yake sallah sai ya ce sami Allahu liman hamidahu, amma ina so in karanta maka, wanda yake kusa zai ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Kaga duk dai abu ɗaya ce, amma ina so in tabbatar maka maganar rikicin jam'iyya da ake yi mu a Kano babu ita. Abin da yasa na ce maka babu ita shine da kai da kaya duka mallaka wuya ne. Da APC da ɗan tsohuwar APC da wanda ya shiga APC yanzu da wanda ya shekara 10 yana APC da jam'iyyar APC duka jagoranta Injiniya Abba Kabir Yusuf ne. Kuma ina faɗa maka, mutumin da ya amsa sunansa Ramadana, ka san ko babu kuskure a watan Ramadana. Watan Ramadana wata ne na tsarki, wata ne na afuwa, wata ne na rangwame, wata ne kuma da ya fi kowanne wata tsarki. Sunan mai girma gwamna fa Ramadana. Mutum ne tun da ya shigo jam'iyyar kace na ce da wata fitintunu a jihar Kano ta kare. Ran da Abba ya sa kafa ya shiga jam'iyyar APC, ina so ka faɗa mun, kuma al'ummar Kano su faɗa mun, al'ummar wajen Kano su faɗa mun, ina aka taɓa jin wani kace na ce? Ya haɗa kan al'umma, ya haɗa gida gida ta zama gida ɗaya. Dama shi sunansa Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba gida gida. Da haka duk gidan ya mai da shi gida ɗaya, gidansa, gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed
Tinubu. Siyasa za a fara wannan rikicin.
To me ya rage? Duk wanda yake takarar gwamna a jam'iyyar APC a jihar Kano ya ce ya yi hands up, ya yi saranda, ya bar wa mai girma gwamna automatic ticket samina wa ɗana. Wannan ina tabbatar maka, in dai ɗan takara ne a jam'iyyar APC, ɗan takara ba ɗan taka kara ba, to ranar da aka mai girma gwamna ya yi wannan bayanin, kuma har yanzu babu wani wanda yake da ƙuduri ko yunƙuri na yunƙurin takarar gwamna a jihar Kano. Ai in za ka yi takara da mai girma gwamna mata, ina za ka fara? Da 'yan fansho za ka yi rigima, ko da tsofaffin kamsololi ciyamomi, ko da mutanen da suka rabota asibitoci, ko da 'ya'yan da aka sanya 'ya'yansu a makarantu, ko da mutane da suka zo mai girma gwamna tun da zamansa yana biyawa sama da mutum 500 su tafi sauke farali, wanda wasu ma ba su taɓa zuwa aikin hajji ba. A ciki ma ina cikin alhazan bana da mai girma haziƙin gwamna ya ce ka je ka sauke farali, ka dafa Ka'aba, kai sujada a kabarin ma'aiki.
Mutane za su ce ku bari mana a fara, ku bari ku shiga jam'iyyar ku gani mana, sannan ku fara ganin yadda abubuwan suke fara tafiya.
To jam'iyya na nawa? Ai juma'ar da zaki tun daga Litinin ake gane ta. Ina so in tabbatar maka, mu juma'ar mu daga Litinin gashi mun gane ta har ta zo ma juma'ar. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano ya haɗa kan jam'iyyar APC sami'ina wa ɗana, babu kace na ce. Barau ya yarda da Injiniya Abba Kabir Yusuf jagora ne, Dr. Ganduje ya yarda da Injiniya Abba Kabir Yusuf jagora ne. Bayan su a jihar Kano ka faɗa min waye? Ita kuma jam'iyyar NAP NNPP, ɗungurungun haihuwa da hanji, mai girma gwamna ya taho da ita jam'iyyar APC. Shine nake faɗa maka, akwai mazaɓa 484, shugaba kowace mazaɓa tana da shugaba, tun da kan shugaba har ex officio tana da shugaba mutum 31, dukka sun bi mai girma gwamna. Idan ka taho local government, tun daga party chairman na local government mutum 31, tun daga shugaba har ex officio sun bi mai girma gwamna. In ka taho jiha, mu ne daman a jiha, domin ni ne kakakin jam'iyyar NNPP na jihar Kano. Mun yi ɗungurungun, mun haɗa kayanmu, mun bi mai girma gwamna tare da shugabanmu Honorable Abdullahi Zubairu Imam Abiya mai imani, shugaba na gari, jajirtaccen shugaba, shugaban da yake jajircewa don kare al'ummar jihar Kano. Kuma ina tabbatar maka a jam'iyyar APC babu kowa, daman kowa mai girma gwamna ne ya tafi kwansa da kwarkwatarsa, ciyamomi, 'yan majalisu, sanatoci, zababbu da naɗaɗɗu da jam'iyyar ɗungurungun sun mai girma gwamna.
Akwai masu makamai wanda suke cewa su ba su bi tafiya ba, sun ma aje makamansu. Me zaka ce game da
Rabon wasu ne ya shiga. Ai haka duniya take, sai wani ya mutu wani ke tashi. Ai duk wanda kaga ya aje, rabo ne Allah ya kawo wani, daman iya wa'adin rabonsa kenan Allah ya aje masa. Dan haka ya tafi ne kuma Allah ya shigar da rabon wani. Haka duniya take. Me bi a gunda zai tafi yana da rabon ko kuma rabon wahala. Me bi ya gama cin rabon nashi can kuma ya tsinci rabon wahala. Me bi ko bayan ya aje yana da wani rabon a wani gurin. Allah ne masani, domin shi kaɗai ne ya san gaibu, kuma babu wanda ya san gaibu sai lillahi. Amma dai duk wanda ya ce ya aje kujera a jihar Kano ya tafi, to ina so in tabbatar maka daman jam'iyyar APC iya mutanen da muka shigo da su ma ba wanda muka tarba. Jam'iyyar APC jam'iyya ce mai faɗin al'umma. In za a riɓanya mukaman so 10 ma sai an rage wasu ba samu ba. Mu muna yi masa fatan alkhairi, can da yake ga mafitarsa nan ba mafitarsa wace. Duk wanda yake ga yaban mai girma gwamna ya tafi wani guri daban, Ubangiji Allah ya tsara hanya, babu cin mutunci tsakaninmu da su. Amma duk wanda ya ce kule, za mu faɗa masa cas cas. A jihar Kano ba za mu ɗaga kowa ƙafa ba.
Jama'a, kuna sauraron wannan shirin Kowa Iyalansa kai tsaye daga sashen Hausa na gidan rediyon Nagarta, murya haɗa kan jama'a. Kuma muna tattauna da Honorable Zakari Yusuf P.A. Doguwa, tsohon kakakin jam'iyyar APP na jihar Kano. Zakari, bara mu dawo akan maganganun da ake. Akwai wasu wanda 'yan wasu jihohi suna magana, suna cewa wannan abubuwan da Abba ya yi cin amana ne haka da sauransu, saboda sun yi ruwa sun yi tsaki, irin su Buba Galadima suna cewa Abba bai kyauta ba, ya kamata ya zauna a cikin wannan jam'iyyar ne. Me za ka ce ga wani tsikar da ake muku?
Eh to, ai an ce makaho ga ido yace da wari, ya san ba zai samu ba. Yanzu in har Buba Galadima zai magana shiga Abba rashin da'a ne ko rashin kyautawa ce, ya kamata daga gidansa ya hana 'yarsa shiga jam'iyyar APC. 'Yarsa tana da political appointees a jam'iyyar APC. 'Yarsa tana taron jam'iyyar APC, yana taron jam'iyyar NNPP. Ni shaida ne, domin ra'ayil aina na je Abuja, na je gidansa, muna meeting na jam'iyyar NNPP, 'yarsa tana taron jam'iyyar APC, kuma wallahi ta fi shi mutane.
Wannan ba ra'ayi bane?
To ra'ayi kuma sai ya hana jihar Kano su yi ra'ayin abin da ya dace?
Ai su suna ganin sun wahala ne, sun sha wahala, sun tallata Abba nan, sun sha wahala.
Ina so in tabbatar maka, Injiniya Buba Galadima mu ba zai faɗa mana talla ba. Ai Injiniya Abba Kabir Yusuf baya buƙatar talla a jihar Kano. Ba fa a jihar Yobe yake neman takarar gwamna ba. Ana magana ne gwamnan jihar Kano, ba gwamnan jihar Yobe ba. Ana magana gwamnan jihar Kano ne, ba fa shugaban ƙasar Najeriya ba. Me ya haɗin Injiniya Buba Galadima da al'ummar jihar Kano? Ina gidan Buba Galadima a Kano? Ina unguwar Buba Galadima a Kano? Ina cibiyar Buba Galadima a Kano?
Ba ɗan siyasa bane shari'a a Najeriya?
Idan APC abin ƙi ce, to ɗan siyasa sai ya tafi can ƙauyen ya je ya tallace jam'iyyar. Yau ina tabbatar maka, ko da aka yi jam'iyyar ma aka yi takarar shugaban ƙasa, akwatin da Buba Galadima yake zaɓe, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso faɗuwa yi. To menene ingancin sa? Menene capacity sa? Menene Buba Galadima a Kano?
Ya fai sakataren APC na ƙasa, kai NAPC na ƙasa da CPC da a lokacin, kaga babban ɗan siyasa ne, Najeriya ta san da zaman shi, kuma na dama hannun jagora ne.
To ina CPC take? Ta zama tsohon yayi. Ai da siyasar da aka yi lokacin APC da wacce ake NNPP da APC a Najeriya, ai da bambanci. Buba Galadima tsohon ɗan siyasa ne, kuma zamani kowa da rashi. Yanzu zamani ne na Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ina mamaki idan Buba Galadima zai kalubalanci Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kamata ya kalubalanci gwamnatin jihar Yobe, ba gwamnatin jihar Kano ba. Mu mutanen Kano wayayyu ne, muna da ilimi, muna da gogewa, 'yan kasuwa ne mu. Ko a duniyar siyasa ake siyasa, dan Kano zai je siyasa, domin siyasa Kano sai Kano. Sanya baki a cikin siyasar Kano ganganci ne da girgire ne, kuskure ne. Kuma muna faɗa masa enough is enough, ya isa haka. Idan ya ƙi, zami masa hawan ƙawara irin ta siyasa. Muna yi masa kara ne saboda kakanmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, amma tun da yana nema ya wuce makaɗi da rawa, idan har bai kiyaye taɓa mahibbatin gwamnatin jihar Kano ba, mai girma Buba Galadima, ina tabbatar maka za mu hau tsakiyar kanka mai maka lugude irin na siyasa, domin mu 'yan Kano ne, ba shashashu bane. Mun san abin da muke yi, kuma muna ƙaunar Injiniya Abba Kabiru Yusuf. In za ka yi doka, ka tafi jihar Shawara, mu muna da masu ba mu shawara.
Shawara.
A cikin masu ba mu shawara ma, ga mai ba da shawara nan nagari a jihar Kano.
Waye shi?
Ga mai ba da shawara babba a jihar Kano. Ai mai ba da shawarar mu a jihar Kano shine Injiniya Abba Kabiru Yusuf, shine babban mashawarcin mu, domin tunda Allah ya yi da kai da kaya duk mallaka wuya, kana da wani jagora da ya wuce Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne? Ita kanta jam'iyyar APC fa ta ce Abba ne jagora, Abba ne malaminta, Abba ne limaminta. To yau kuma wannan da kake magana shine kake magana cewa wani zai ɗauko daga jihar Yobe ya zo ya karanta mana siyasa. Wace siyasa, Buba Galadima? Duk girma da darajar dan siyasa akwatinsa. Shi yasa mu a Kano muke cewa duk girman ka akwatinka, komai babban rigarka, komai zaƙin bakinka, komai buɗe idanka, Buba Galadima ko yanzu aka aje akwati a jihar Yobe, wallahi ba zai ci nashi ba. Kuma ina tabbatar maka, duk jam'iyyar da Buba Galadima yake ciki ba ta cin zaɓe, in dai a gurin da yake. Ina so in tabbatar maka, da ya shiga APC, PC ta ci zaɓe, da ya NNPP ta ci zaɓe. Kuma burin karanta maka, an taba ci a yankin gun da yake? Ai ba za a ci ba. In Buba Galadima ma ya cika sanya baki a jam'iyya, ina tabbatar maka faɗuwa take, domin Buba Galadima bakinsa akwai kuskura, kuma kuskuren ba na alkhairi ba. Amma in dai siyasa ake tar siyasa, Buba Galadima, ka tsaya a akwatin ka, koyi yadda ake cin akwatu, ba zaƙin baki da magana a social media ba. Mu 'yan siyasa ne sin from the grassroots a jihar Kano, mun san me muke yi, kuma mun san ƙugin ciki, mun san na gwaiwa. A ba a hankali, in aka ci gaba da matse mu, za mu tona abin da mutane ba sani ba. Amma mu 'yan Kano muna son Abba, kuma Abba bai yi butulci ba. Abin da Abba ya daidai ne, domin ra'ayin al'ummar da suka zaɓe shi ya duba. Soyayyar al'ummar jihar Kano da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sa mutanen jihar Kano suka yarda a ɗauko jam'iyyar APC, dan ba ma son a shiga zaɓe a zubar da jinin kowa, a yau kowa rauni. Kuma muna son Kano ta zauna lafiya, kuma mun yadda haɗa jam'iyyar guri ɗaya a jihar Kano mu yi ta zai taimaki kasuwancinmu, zai taimaki nema nomanmu, zai taimaki kiwonmu, zai taimaki 'yan kasuwa, zai taimaki manoma, kuma zai taimaki ma'aikatan gwamnati, dan Kano ta zauna lafiya. Ci gaban jihar Kano ci gaban mu ne. Jihar Kano ba yau ba bace, jihar Kano.
Kano gaba take da Yobe, jihar Kano ta fi ƙarfin Yobe. In za ka yi siyasa ka iya Yobe, a Yobe ma akwatu ka tsaya ka yi, amma in ka tsallako jihar Kano to za ka ɗibi kayanka a hannu, domin mu jihar Kano ba ma zuba ido a ci mutuncin mai mutunci a jihar Kano. Injiniya Abba Kabiru Yusuf muna son sa, mun yarda da ingancinsa, mun yi kira da shi da jagora, amma jagora ya ki amsa kiran mu. Mai girma gwamna ya ɗebe mu ya kai mu jam'iyyar APC, kuma ina tabbatar maka in Allah da 12:30 mai girma gwamna ya ci zaɓensa, Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓensa, haɗe da 'yan majalisun jihar da na tarayya a jam'iyyar APC mai albarka.
Akwai masu cewa tun lokacin da aka ce an yanke ma Abba shari'a na ya riga ya wuni, me ya ya gode ma Allah, a sai ce ya gode ma Tinubu. Me zaka ce game da wannan? Tun ana aka gani akwai matsala fa a cikin tafiya da ya kamata ya godiya ga Allah ne ba ga shugaban kasa.
To mutane ne da suka rasa abin yi, kullum ba su da zance sai zancen jihar Kano. Na ji wata mata na Ja'atu, muna kallanta da kima, mun ɗauka ya gwagwarmaya ce, a hekce gwagwarmaya a jiwuce, tana cewa wai injiniya Abba Kabiru Yusuf, kuma har yanzu mun ce ta fito ta kunna mana voice ɗin da injiniya Abba Kabiru Yusuf ya godewa wani bawa bayan Ubangiji Allah subhanahu wataala, da ya tabbatar da injiniya Abba Kabiru Yusuf abin da ya fara yi duk duniya ta gani, sujada injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fara yi. Idan kuma yin sujada ita ce godiya ga wani bawan Allah, to ta fito ta faɗa mana.
Ka gani?
Ni na gani ra'ayin aini, ita ma ta gani, son zuciya ce da kin Allah. Amma ran da aka ce kotu Supreme Court ta tabbatar da injiniya Abba Kabiru Yusuf, abin da ya fara yi shine sujada. Yayi sujada da godiya ga Allah subhanahu wataala. Kuma da injiniya Abba Kabiru Yusuf ya shiga kafafen yada labarai ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shin alhamdulillah godiya ce ga Bola Ahmed Tinubu? Shin alhamdulillah ya kamata ma Hajiya Naja'atu ki koma Islamiyya ki fuskanci ma menene ma addinin ma tukunna. Yau zaki zo mutumin da ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, yana godiya ga Allah, kuma ki riƙa kalubalanta cewa ai alhamdulillah Bola Ahmed Tinubu ce, alhamdulillah sunan Tinubu ce. Alhamdulillah godiya ce ga Allah subhanahu wataala, ita ce mai girma gwamna yi, kuma akan ta yake. Har yanzu muna da wannan audio bayan sujadarsa, abin da ya fito daga bakinsa shine alhamdulillah ala kulli halin, yawa Allah godiya, yawa Allah godiya, kuma yayi wa al'umma jihar Kano godiya, domin a jihar al'umma jihar Kano su ne sila, su suka fitar da ai daga rogo, su suka riƙa hasbinallahu wa ni'mal wakil, suka riƙa ɗaukar azumi babu dare ba rana, kuma al'ummar jihar Kano sun ci gaba da azumin domin Allah ya kare darajar gwamnatin da mai girma gwamnan da jihar, kuma Allah ya karɓi addu'a ita kanta shiga jam'iyyar APC ma addu'a al'ummar jihar Kano ce.
Bara mu dawo karamar hukumar ka ta makociyar ka, karamar hukumar Tudun Wada. Ya wakilci ka, ya shugabanci ke tafiya a nan wajajen? Kwalliya tana biya kuɗin sabulu?
A mu alhamdulillah karamar hukumar Tudun Wada babu abin da zamu ce da Hajiya Sa'adatu Abdullahi. Mace ce mai kamar maza da ta zo a cikin kankanin lokaci. Yau ina tausayawa duk wanda zai zo ya zama shugaban karamar hukuma a karamar hukumar Tudun Wada ma bayan a ce yau bata nan, domin ina tabbatar maka sai ya ta yunkurin hawa sama yana faɗuwa, dan abubuwan da ta yi a wurin shekarun nan tun da aka gina karamar hukumar Tudun Wada ba a taɓa yi wa Tudun Wada irin wannan abun ba. Wannan ta goma shin ma saboda kyakkyawar kulawa ta mai girma gwamna ya sa duk ƙananan hukumomin da suke Tudun Wada da Doguwa, alhamdulillah, muna samun ayyuka na feeder road, ayyuka na hasken lantarki, ayyuka na hanyoyi, ayyuka na makarantu, ayyuka na asibitoci. Matasanmu suna samun empowerment, ana raba musu mashina, ana ba su jari. Alhamdulillahi, manoma suna samun abubuwan da ya kamata, 'yan kasuwa suna samun jari. Mu babu abin da za mu ce sai dai mu ce samun Hajiya Sa'adatu a mazaunin Algon a Tudun Wada da Doguwa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Muna wa Allah godiya, shi yasa muke cewa Abba 4 plus 4 da yardar Allah.
Wani sako kake da shi ga Honorable Shehu Salisu Soja, jagoran siyasar Tudun Wada da Doguwa?
To sako na ga al'ummar Tudun Wada da Doguwa, maza da mata da muka shiga jam'iyyar APC, muna tabbatar musu Air Commodore Salisu Abdullahi retired ɗan takarar majalisar tarayya ne a Tudun Wada da Doguwa a sabuwar jam'iyyar APC. Babu gudu, babu ja da baya, muna nan za mu fito da ƙarfin Allah. Dama mun san a gurin Allah muke nema kuma Allah yake yi. Da haka mai girma Air Commodore Salisu Abdullahi Sha'u, mutane su daina kuka, su share hawayensu, yadda ya tsaya tsayin daka dan ceton al'ummar. Mutane kuka suke yi cewa an rasa ɗan takara, tunaninsu an shiga jam'iyyar APC shikenan Air Commodore ba ɗan takara bane. Amma ina so in kira ga mutanen Tudun Wada da Doguwa, ku share hawayenku. Yadda soja ya ɗauki ɗan baya ɗaura rawani kuma ya ɗaura belet na kare haƙƙinku da muradinku a takarar kujerar majalisar tarayya, wannan karan ma da sunan Allah mai rahama mai jin kai, Air Commodore yana nan zai fito da ƙarfinsa, kuma in Allah ya da 2027 shine dan majalisa a Tudun Wada da Doguwa da yardar Allah.
Da ƙarshe, wani kira zaka ga al'ummar jihar Kano da sauran 'ya'yan jam'iyyar ku na APC?
Al'ummar jihar Kano maza da mata, ina amfani da wannan damar a ci gaba da addu'o'i kamar yadda ake, dan duk matsayin da muka tsinci kanmu Allah ne ya kawo mu bisa tafarki na addu'a. Sannan irin mutane shaidanu da suke kullum maganganu marasa daɗi wanda ma ba jam'iyyar suke ba, ina kira ga al'ummar jihar Kano a mai da hankali kan addu'a, musamman yadda wata na Ramadana ya taho, wata mai tsarki, wata mai daraja. A ci gaba da addu'o'i ga ƙasa da faɗin jihar Kano da mai girma gwamna da ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa, Allah ya bamu nasarori ya kuma zaunar da mu lafiya. Allah Ubangiji ya albarkaci Najeriya da jihar Kano da mai girma gwamna da zababbun mu da naɗaɗɗun mu. Allah ya ƙarawa Kano ci gaba da zaman lafiya da faɗin Najeriya gaba ɗaya. Duk wata fitina da za ta zama al'ummar ƙasar nan, muna roƙon Allah subhanahu wataala ka tsaida ita. Allah ka haɗa kan al'ummar Najeriya. Allah ka tabbatar mana da nasarar mu ta jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, jam'iyyar Baba Tinubu, jam'iyyar Baba Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Populous.
Ana tunanin fa APC na za ta watse da zaran kun gama taron ku, za ta watse.
Eh to, la ya'lamul ghaibi illa Allah. Duk wanda ya ce maka APC za ta, ai ba wanda ya san gaibu sai Allah. Ai sanin gaibu sai Allah. Jam'iyyar APC ai yanzu ta fara mulki. Mutanen da za ga gwamna ne ma yake rubun shiga ta ciki. Ai in babu adalci a jam'iyyar APC, ba yadda za ka ga gwamnoni. Kujerar gwamna ba wasa bace. Kujerar gwamnati fa daga Allah sai ita. Kujerar gwamna a jiha ko a wace jiha ce ta huce gaban wasa. Yau ga gwamna ne yake so ya shiga jam'iyyar APC domin ceton al'ummar jiharsa, domin ceton na ƙasa, domin a zauna lafiya, a kawo ci gaba. Dole gwamnoni sai sun haɗa kai da mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Gunda za a bai shawara, a bai shawara. Gunda za a haɗa ƙarfi da ƙarfi a yi joining project, a taimaki mutane a yi. Shi sa mu da shigar mu jam'iyyar APC, Kano tana ƙara samun ci gaba da walwala. In ka shiga jihar Kano sai ka manta a Kano kake. Ba na jin ko jihar Abuja ta kai Kano haske da ci gaba da samun hanyoyi da abubuwa na more rayuwa. Kano ta sauya. In muka shiga Abuja ganin ta muke ƙauye. Duk ɗan Kanan da ya bar Kano ya tafi Abuja, wala ganin ta muke a sunan ƙauye, domin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo da abubuwa na zamani wanda ba ma a ƙasar Najeriya ya ɗauko su ba, dan ya sake zamantar da wayar da al'ummar jihar Kano. Muna wa Allah godiya. APC a Najeriya 4 plus 4, APC a jihar Kano 4 plus 4, APC a Tudun Wada da Doguwa. Muna addu'a Allah ya ba Air Commodore Salisu Abdullahi Yushau retired.
Honorable Zakari Fiye, muna godiya, sai wani lokaci idan mun ƙara gayyato.
To godiya nake, Alhaji Aminu Fastaya, ina godiya ƙwarai da gaske.
To jama'a, nan za mu ja labulen wannan shiri na Kwaye Alansa, shiri na musamman inda muka tattauna da Honorable Zakari PA, tsohon kakakin jam'iyyar APP na jihar Kano. To a madadin shugaban shirin Aminu Muhammad Gusau, sai ni da na gabatar, Aminu Adam Fasta, nake cewa a huta lafiya, sai wani lokaci da Allah ya ƙara sada mu da.